Imam Rida alaihi salam ya ba da komai saboda wannan mazhaba, wanda shine ya kai shi har zuwa wancan waje na Khurasan, wato can Mashhad, inda ya shahada a can saboda tafiyar wannan. Alhamdulillahi, Imam Rida alaihi salam wato shine wanda ilimi ya haɓaka a zamaninsa. A zamanin imamancinsa ilimi na Ahlul Bait ya haɓaka yaya, kuma mabiya Ahlul Bait alaihi salatu wassalam sun samu wani sassauci wajen sakewa, wato an ɗan sakan musu mara saboda wannan abin da aka yi masa na cewa an ba shi walil ahad, duk da yake yaudara ne, ya san yaudara ne, su makiya suna ganin sun cutar da shi, amma shi Imam ba cutar wanda aka yi masa yake duba ba, me maslahar addini. A wannan lokaci malamai sun samu sakewa, sun isar da saƙonni na a'imma, saboda an ci shi ne wali ahad isman mai jiran gado. To wannan tun gamu mu baƙaƙen mutane. Dan ba zan manta ba lokacin da muka shiga ne ziyara a wannan markadi nasa mai albarka, mutanen Iran suka dinga biyo suna neman izini a kan su shafa fatar jikinmu saboda ta yi kala da fatar Imamu Rida alaihi salatu wassalam. Suka dinga ɗaukar hotuna da mu, suna neman albarka wai a cikinmu saboda mun yau kamanni irin nasu. To alhamdulillah, wannan ba ƙaramar daraja ba ce ga mu al'ummar Afirka baƙar fata, da Allah ya sa wasu daga cikin a'imma suka zamo suna da launin fata shigen irin ta. Wannan abin alfahari gare mu ne. Babu shakka, duk da dai lokaci ya ja da yawa, ba jawabi zan mai tsawo ba. Ina ganin na zo ne kawai don taya mu murna baki ɗaya, da kuma fatan wannan halarta ya zama addu'a ga jagoran harka islamiyya sai Ibrahim Zakzaky. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa izza, Allah ya ƙara ƙasƙantar da maƙiyansa ya durƙusar da su a duk inda suke. Wannan manufa da ita kyakkyawa ta tabbatar da arziki mafi girma shine tabbatar da tafarkin gidan annabi. Allah ka cika masa burinsa albarkacin wannan imami da muka taru a nan saboda shi. Allah ka ba mu nasara, maƙiyanmu na fili da na ɓoye, ya Ubangiji Allah ka mana maganin su. Shahidanmu baki ɗaya Allah ka karɓi shahadarsu. Marasa lafiyarmu Allah ka ba su lafiya. Allah ka daɗa ba mu nasara zahiri da baɗini. Da wannan nake ganin.